Yarda mu nisance ta. Idan aka yi tariyar baya a game da tarihi na juye-juyen mulki da aka yi cikin ƙasar mu ta Nijar. Na farko dai shi ne na ranar 15 ga watan Afrilun shekara ta 1973 ƙarƙashin jagorancin marigayi General Seyni Kountché, wanda ya birkice gwamnatin demokaradiyyar mu ta farko ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, marigayi Diori Hamani, Allah ya ji ƙarai. Wannan juyin mulki ya zo da sufar da ta bambamta da sauran juye-juyen mulkin da aka gani cikin ƙasar mu ta Nijar. Idan aka kwatanta da juyin mulkin da Dauda Malam Wanke jagoranta da kuma wanda Salihu Jibo ya yi ma marigayi Tanja Mamadu, Allah ya ji ƙarai, a iya cewa sun bambamta ƙwaran gaske da na ranar 15 ga watan Afrilun shekara ta 1973, kasancewar dukkansu babu wanda ya ƙetare tsawon shekara guda saman madafun iko, kasancewar kowane daga cikinsu ya zo ne a daidai lokacin da Nijar take cikin wani halin ƙiƙiƙaƙa, walau na siyasa da abubuwa dai waɗanda suka zame mata tarnaƙi gabas da yamma, dama da hagu. To shi na ranar 15 ga watan Afrilun shekara ta 1973 a iya cewa suna da kamanceceniya da na ranar 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da ta gabata, wanda babban dogarin da shugaban ƙasa da aka san da suna Tchiani ya jagoranta ta hanyar yi ma demokaradiyya karan tsaye. Shi juyin mulki na farko, wanda a dalilin shi ne aka fara assasa salo irin na kama karya cikin ƙasar mu ta Nijar, ta hanyar hana ma talaka bakin magana, aka kawo ƙarshen dukkan wani tafarki na demokaradiyya. Wai irin shi ne ake son a sake maimaitawa cikin ƙasar mu ta Nijar. Kasancewar wancan na farko sai da aka share shekara kusan 13 ƙarƙashin mulki irin na kama karya. To ko yanzu wanga na ranar 26 ga watan Yuli shekara ta 2023, a iya cewa ga take-taken Tchiani an kama irin wannan hanya. Duk da irin kame-kame da shaci kwaɗin da suka hito suna karanta ma al'umma cikin ƙasar mu ta Nijar. A iya cewa ga irin takalar da waɗanga sojoji 16 angulu da kan shamuwa suke nan suna nunawa cikin ƙasar mu ta Nijar, ba su da niyyan maido da tafarkin demokaradiyya cikin wannan ƙasa tamu mai duban albarka. Yanzu dai talaka da ƙarfi da yaji ana son sai an murƙushe shi. Ma'ilimta a hana musu bakin magana. 'Yan siyasa da yawa daga cikinsu an murƙushe su, kasancewar su suka ba da dama, su suka ba da hanya, tunda wannan al'amari na 26 ga watan Yulin shekara ta 2023 da yawa suna da hannu dumu-dumu a cikin shi. Sai dai mugun lissafin da suka yi, sun aza al'amari ne wanda za a yi cikin kwanaki a yi bumbunkari a ɓadda idon 'yan kallo su komo saman madafun iko. To sai sojojin suka yi musu in ka iya atta baka iya atta tuna ba, ko kuma irin abin ga na ɓarawo da ya sato kaya aka sace, ya ce in ka abino abinka sai wani ya baibayo ya zo ya abine su. To sai abu ya zama tamkar wani cin amana tsakanin su waɗanga sojoji 16 angulu da kan shamuwa da 'yan siyasa irin su Auta Baita, waɗanda suka ingiza su suka aikata wannan babban cin amanar ƙasa wanda yau ta bayyana ga hili ba gaba ba baya, su duka sun rasa inda za su dafa wasa. Hanyar da Tchiani ya aza wannan ƙasa tamu mai duban albarka ba mai ɓillewa ba ce. Tsaron da aka yi kwabai da shi, shi ma sai godiya Allah. Saboda an yi ma Nijar raba makako da majayi. Irin salo da dabaru na ƙoƙarin daƙile ta'addanci da zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum ya zo da su ta hanyar samar da ci gaba mai ɗaurewa cikin ƙasar mu ta Nijar ta kowane ɓangare, ta kowane fanni. Waɗanga sojoji 16 ƙarƙashin jagorancin babban dogarin fada shugaban ƙasa sun zo sun hance kalar da komi. Abokanan hulɗarmu masu ba mu horo gami da bayanan sirri an ce ba a buƙatar su, an kore su, cewa da Faransawa da Amerikawa. Sai aka yi abin gada ake ce ma karan ma inda kake inda za ka yaran ma. Rashawa, Sinawa, Turkawa da ake ƙoƙarin a runguma, su 'yan kasuwa ne, tsakaninka da su hannu da hannu ne cinikin makako. Babu wani sauyi ko wani ci gaba da aka samu tun daga ranar 26 ga watan Yuli Kawo yanzu a diplomasiyance nan ma kwalliya bata biya kuɗin sabulu ba. Tattalin arziki shi ma a iya cewa abin sai ci gaba da taɓarɓarewa yake ta yi ta kowane ɓangare, ta kowane fanni. A takaicen takaicewa, babu wani salo ko wata dabara da waɗannan sojoji 16 suke tahe da ita yanzu ta kai matsayin da su ma lalabe ne suke ta yi suna ƙarawa. Ƙarya an yi an ga iyakarta, zara idanun an yi an ga iyakashi, babban karin an yi talaka duk ya gane. Yanzu muryoyi suna nan suna tashi nan da can a sassa daban-daban na ƙasarmu. Matasa da ake ƙoƙarin a daƙile su, a taushe su, a hana su ɗumi, suna nan suna ta 'yan zabare-zabare saboda tura ta kai bango. Da yawa 'yan sana'o'in da ke gare su ana nan ana gallaza musu, ana murƙushe su. 'Yan bokon da aka gama kai da su domin biyan buƙatar kai da kai, su ma da yawa daga cikinsu mun ji sun fara 'yan zabare-zabare, duk da cewa manazarta al'amura na ganin cewa su in kaga suna 'yan zabare-zabare watakila suna buƙatar kuɗin kashi ne, ba magana ce ba ta aƙida ko kuma ta son ci gaban ƙasarmu mai dubban albarka. Idan aka koma ɓangaren taɓarɓarewar lamarin tsaro, hare-haren sai ci gaba da ƙamari suke yi hatta a cikin jihohin da ba a saba ganin su ba. Da jihar Tillabéri ce abin ya fi kamari, yanzu abin ya gangaro ya zo Doso, ya gangara ya tafi Tawa. A cikin Difa Boko Haram tana nan tana ta lumfasawa, Maraɗi ba ta tsira ba, al'amari na satan mutane da bisa sai ci gaba da kamari yake yi, ƙarewa da kowace safiya gami da maraice. Sojojin 16 su da kansu suna cikin zaman ɗarɗar, suna kwaskwasiniya daga ƙasa-ƙasa, ba su son su hito su gaya ma mutane gaskiyar abin da kenan yana faruwa a sassa daban-daban na ƙasarmu. Ko banda al'amari na ta'addanci, ana ganin cewa akwai wata barazana ɓangaren tsaro da kenan tana ci gaba da ruruwa tamkar wutar daji a cikin wannan ƙasa tamu mai duban albarka, shine lamarin tawaye da ya komo. Kowa ya ga ƙungiyoyin tawaye iri daban-daban, kala-kala, sai ci gaba da kahuwa suke yi, suna bayyana, suna ƙarawa, suna kwaɗin zancensu. Wagga wadda ta fito shekaran jiya a ƙarƙashin Rhissa Ag Boula da ake kira da suna FAL, Forces des Armées Libres, banda sanarwar da ta yi ta farko, ta ƙara yin wata sanarwa ta biyu wadda tana cike da maganganu da yawa iri-iri, kala-kala waɗanda ke buƙatar nazari. Daga cikin maganganun da ƙungiyar FAL ta yi, ta nuna cewa dole cilas babu zancen wani a zamana a sasanta a tattauna da ita in ba maganan maido da tafarkin demokaradiyya aka yi ba cikin ƙasar mu ta Nijar, kuma dole cilas sai an ba mai abu abinai, an maido zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, an maido majalisar dokoki ta cikin wannan ƙasa tamu mai duban albarka, an maido firaminista da gwamnatin shi. Kai dai FAL kin kwatantawa ta yi dukkan wasu hukumomi da ke ƙarƙashin tafarkin demokaradiyya, kai sai an komo irin yadda ake kakin faruwar al'amarin 26 ga watan Yulin shekara ta 2023, kuma ta ce waɗannan sojoji 16 da waɗanda suka rufa musu baya, to sai an hukunta su saboda sun cuci Nijar, sun cuci al'ummar Nijar. Kuma ma har ta yi wani zancen cewa lamarin soji ma sai an dibe shi, an yi gyara irin na musamman, an mai da lalle soji al'amari ne mallakar ƙasanmu ta Nijar. Wannan sanarwa da ke ɗauke da sa hannun shugaba na rundunar sojojin wannan ƙungiyar tawaye ta FAL da ake kira da General Uguru, gadara gadare yayi. Da wannan muka zo ƙarshen shi wannan shiri na wannan rana, sai lokaci na gaba idan mai girma da ɗaukaka ya yarda.